Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, ga kanin labaran duniya. Jam'iyyar adawa ta ADC ta tsayar da tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar a matsayin ɗan takararta a zaɓen 2027 da ke tafe. Jamhuriyar Nijar ta karɓi ɗaruruwan 'yan gudun hijirar Najeriya da suka tsere wa har-haren mayaƙan Lakurawa da aka kai a baya-bayan nan a wasu sassan jihar Kebbi. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya umarci dakarun ƙasarsa su ƙwace iko da kaso 70% na zirin Gaza duk da yarjejeniyar tsagaita wuta. Tun ga labaran yadda suke. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya ce tsarin da aka yi amfani da shi wajen tsamo shi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC a zaɓen da ke tafe ya nuna cewa lallai demokaradiyya na nan daram a ƙasar. A lokacin da yake gabatar da jawabi jim kaɗan bayan sanar da nasararsa a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar ADC, Atiku ya gode wa 'ya'yan jam'iyyar bisa yardar da suka nuna masa. Ga dai abin da yake cewa.
I wish to express my profound appreciation for the privilege.
Ina so in bayyana godiyata game da damar da kuka bani na jagorantar jam'iyyarmu ta ADC a matsayin ɗan takararta na zaɓen shugaban ƙasa a zaɓen da ke tafe. Yayin da jam'iyya mai mulki da gwamnatinta da ke adawa da mulkin dimokuraɗiyya ke murƙushe dimokuraɗiyya, mu jam'iyyar ADC mun tabbatar da cewar dimokuraɗiyya na nan daram da ranta. Mun gina jam'iyyarmu ne cike da ƙwarin gwiwa ta hanyar aiki tuƙuru da sadaukarwa da kuma sasanci, bisa ƙoƙarinmu na ceto dimokuraɗiyyar ƙasarmu da ke fuskantar babban barazana irinta na farko tun bayan komowar mulkin dimokuraɗiyya a shekarar 1999.
Its greatest threat since the return of democracy in 1999.
Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar kuma ɗan takarar jam'iyyar ADC. To bayan kwanaki 13 da 'yan ta'adda suka sace ɗalibai da malamai a jihohin Borno da Oyo, shugaban Najeriya Bola Tinubu ya bayyana cewa jami'an tsaro na ci gaba da ƙoƙarin ganin an kuɓutar da su. Dr. Yahiza Getso, masanin tsaro a tarayyar Najeriya, ya yi mana tsokaci a kai.
To wannan zance na shugaban Najeriya, shugaba Bola Ahmed Tinubu, zance ne da za a kalle shi a matsayin irin zantuttukan siyasa da shugabannin Najeriya suka saba yi akan al'amuran da ya shafi tsaro, abin da ake cewa wai gaya wa jini na wuce, ko kuma wato wani abu da za a kira shi da gatanan gatanan ku. Domin su 'yan Najeriya kullum abin da muke magana a kai shine su fa wanda suka sace yaran nan a Najeriya su kuma a cikin Najeriya suke amfani da hanyoyin sadarwa na Najeriya, wanda sau da yawa mun sha ganin lokuta mabambanta waɗanda waɗansu suka yi kalmomi ga 'yan siyasa ko kuma waɗansu shugabanni na gwamnati shafafu da mai, waɗanda cikin ƙasa da awanni 14 ko ƙasa da haka ake amfani da dabarun hanyoyin sadarwa ta amfani da dabarun sirri domin tattaro bayanan inda suke da kuma kaiwa gare su. To abin da zai ba 'yan Najeriya mamaki a nan shine irin wannan zance da shugaba Bola Ahmed Tinubu yake yi, to har sai yaushe kenan 'yan Najeriya za su ga 'yan uwansu?
Dr. Hiza Getso, matsanin tsaro a Najeriya. To sakataren ma'aikatar tsaron Amurka Peter Hegseth ya da cewa shugaban Amurka Donald Trump da kansa ne ya umarci ma'aikatar tsaron ƙasar da ta fifita tsaron lafiyar mabiya addinin Krista a Najeriya da ke fuskantar hare-haren mayaka daga ƙungiyar IS. Hegseth ya bayyana hakan yayin wani taron manema labarai da ya kira jiya a fadar White House, inda ya ce Trump ya bayar da umarnin ne yau da kimanin shekara guda da ta gabata sakamakon yadda ake kashe al'ummar Krista a Najeriya. To kwamandan rundunar 'yan sandan jihar Kwara da ke tsakiyar Najeriya ya karyata labaran da ke yawo a shafukan sada zumunta kan cewar an kama wasu mayaƙan Boko Haram a birnin Ilorin, yana mai danganta su da marasa tushe balle makama. A wata sanarwa da aka fitar jiya Laraba, Adetujun Ejire ya ce irin wannan labaran na iya sanya tsoro da zulumi a zukatan al'ummar jihar. Kwamandan ya ƙara da cewa zuwa yanzu babu wani ɗan Boko Haram da aka kama a jihar Kwara. Ɗaruruwan mutane mafi yawansu daga ƙananan hukumomin Argungu, Arewa da kuma Dandi a jihar Kebbin Najeriya ne ke ci gaba da samun mafaka cikin wasu garuruwan jihar Dosso da ke daf da iyakar ƙasar ɓangaren jamhuriyar Nijar. Mutanen dai sun gudu ne sanadiyar hare-haren 'yan bindiga da ake kira Lakurawa. Malam Suleiman Yahaya yana ɗaya daga cikin waɗanda suka sauke 'yan gudun hijirar, ya yi mana ƙarin bayani.
Nijar na kare su, amma ita Najeriya ita ke amai tana ba su wuya. Idan Nijar ta kora, A cikin dare ɗaya dare biyu sai su je Najeriya su laɓe kuma su dawo su kore su. To haka ne irin garin Kunci da irin garuruwan da annan su Tunga Sule da sauransu. Gumun dai zuwa harafin tsaka, duk wannan dazuzzukan da ka sani su ne ya kama har cikin wata local government da aka ce ma Bunza. Nan cikin dazuzzukan nan na suke da mafaka. To inda jihar Kebbi na ƙoƙari ta gargaɗe su, Nijar ta gargaɗo, abin na sauƙi. To sai abin ya zan idan an kore su da Nijar sun koma can sun samu mafaka. To muna kira gwamnatin jihar Kebbi ta kula, ta nemi 'yan ƙasa 'yan gari waɗanda 'yan sanda ne da soja waɗanda 'yan ainihin nan jihar ta Kebbi ko kuma local government a tura a shiga lungu da sako, an san mafaka inda suke, a gargaɗe su, a kore su. In Nijar ɗin suka yi wa Nijar tana jira, amma da sun koma Najeriya kuma sun samu sansani inda za su fake. Mu baƙin haure na 'yan uwanmu da ke shigowa daga Najeriya ya yawa na gudun hijiran a'a Boko Haram, bandi, ga sunan ga sunan. Eh, muna muku fata alheri.
Malam Suleiman Yahaya ke na wani ɗan Nijar da ya karɓi wasu daga cikin 'yan gudun hijirar Najeriya. To Burkina Faso da ta shafe kusan shekaru 4 ƙarƙashin mulkin soji na Kaftin Ibrahim Traore ke jagoranta, hukumomin ƙasar ne suka tsare wani babban malami da ake zargi da sukar gwamnati. Kazalika majalisar sojin ƙasar ta sanar da dakatar da babbar ƙungiyar ɗaliban ƙasar na tsawon watanni 3. Abdullahi Isa ya haɗa mana wannan rahoto.
Sanarwa daga mayar ƙungiyoyin musulmai ta Burkina Faso wato FAIB ta fitar ta ce a yammacin ranar Talata ne dai aka kama Imam Kendo ba tare da sanar da dalilan da suka kai kama babban malamin ba. Wasu rahotanni da ke yawo a shafukan sada zumunta na da nuni da cewa malamin mai suna Muhammad Kendo na gidansa ne da yammacin ranar Talata lokacin da dakaru suka yi diran mikiya tare da awon gaba da shi a Wagadugu. Ko a tsakiyar watan Afrilu hukumomin ƙasar ta Burkina Faso sun tsare Muhammadu Baro, wani malami a garin Bobo Dioulasso wanda ya furta kalamai da aka danganta da suka ga hukumomin soji na ƙasar. Majalisar sojan ƙasar bata tsaya a nan ba, ko a jiya Laraba ta sanar da dakatar da ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa wato UJAB wanda yanzu haka shugabanninta ke tsare. Ranar 19 ga watan Mayu ne shugabannin ƙungiyar ɗaliban ta UJAB suka yi suka tare da bayyana rashin jin daɗin su da tsarin shugabanci duk da matakan da majalisar sojin ƙasar ta ɗauka wajen yaƙi da ta'addanci da kuma samar wa jama'a ababen more rayuwa.
To shugaban jamhuriyar Benin Romuald Wadagni ya jaddada aniyar ƙasarsa na ci gaba da taka muhimmiyar rawa a ƙungiyar ECOWAS. Yana mai gayyatar ƙasashen AES da su zo a haɗa kai don magance manyan ƙalubale da yankin ke fuskanta. Washe garin shan rantsuwar kama aiki, shugaba Wadagni ya gana da babban kwamishinan ƙungiyar ECOWAS Umar Aliyu Ture, inda suka tattauna batutuwan da suka shafi tattalin arziki da kuma tsaro. To hukumomin ƙasar Kenya sun tabbatar da mutuwar mutane akalla ɗalibai 16 mata yayin da wasu 79 suka jikata sakamakon wata mummunar gobara da ta tashi a ɗakin kwanan ɗalibai na makarantar sakandaren mata ta Utumishi da ke garin Gilgil a jihar Nakuru. Ga rahoton Kabiru Yusuf.
Wutar ta tashi ne da misalin ƙarfe 1 na daren ranar Alhamis a lokacin da ɗaliban ke tsaka da bacci bayan ɗalibai 16 da suka rasu. Ministan ilimi na ƙasar Julius Ogamba ya bayyana cewa an kwantar da ɗalibai bakwai a asibiti yayin da aka sallami wasu 71 bayan an ba su kulawar gaggawa. Gobarar ta tashi ne a hawa na farko na ɗakin kwanan ɗalibai inda akalla yara 220 ke barci a lokacin, lamarin da ya janyo rugujewar ginin baki ɗaya. Ministan cikin gida na Kenya Kipchumba Murkomen, wanda ke cikin jami'an gwamnati da suka ziyarci makarantar, ya mika ta'aziyarsa ga iyayen ɗaliban da suka rasa ransu. Har yanzu ba a tantance takamaiman abin da ya janyo tashin gobarar ba, sai dai jami'an tsaro da hukumar bayar da agaji ta Red Cross ta ƙasar Kenya suna ci gaba da bincike da kuma aikin ceto.
To ƙasar Uganda baya ga sanar da rufe kan iyakokinta da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, 'yan ƙasar da suka kuma fito daga Congon za a keɓantar da su na tsawon kwanaki 21, wanda hakan ya kuma zama tilas domin hana yaduwar cutar Ebola. Wannan mataki dai ba zai kawo cikas ba ga harkokin yau da kullum kamar yadda Obed Katureebe mai magana da yawun gwamnatin Uganda ɓangaren manema labarai ke cewa.
Gwamnati ta yi amina da waɗannan matakai kasancewa mutanen da suka kamu da ƙwayar cutar ta Ebola a Uganda sun fito ne daga Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Ganin halin da ake ciki a Jamhuriyar Demokradiyyar ta Congo, za a iya fuskantar kwararar wasu mutane daban, ganin ta yadda ake samun yawaitar mutane da ke ƙoƙarin shiga Uganda da nufin neman mafaka. Akwai iyalai da dama da a duk kullum suke kai kawo tsakanin ƙasashen biyu. Za a killace 'yan Uganda da suka fito daga Jamhuriyar Demokradiyyar Congo har lokacin da likitoci da ke Yaƙi da wannan cuta za su tabbatar da cewa mutanen ba su ɗauke da wannan cuta ta Ebola. Za a kai su killataccen wuri na musamman, za a kuma dinga kulawa da su kai a kai. Haka ne batun rufe kan iyakoki, sai dai jami'an kiwon lafiya da motocin dakon abinci za su dinga kai kawo, inda za a dinga sanya ido kan direbobi. Za mu aje ma'aikatan kiwon lafiya na musamman akan iyakoki da nufin gano masu ɗauke da wannan cuta. Tabbas hakan zai taɓa sashen hada-hada, sai dai hakan ba zai sa a dakatar da kasuwanci ba.
Mai magana da yawun gwamnatin Uganda. To, shugaban hukumar lafiya ta duniya ya buƙaci tsagaita wuta nan take a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo domin magance cutar Ebola da ke ci gaba da ta'annati. A wani sako da ya wallafa a shafukan sada zumunta, Tedros Adhanom Ghebreyesus ya kira ɓangarorin da ke rikici da juna da su mai da wuƙa kube a wannan yankin da rikice-rikice da cutar Ebola suka yi wa ɗaurin kazar kuku. A ranar Litinin mai zuwa shugaban hukumar zai kai ziyara Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo irin ta farko tun bayan sake bullar Ebola. Rundunar 'yan sandan kare gandun daji a Afirka ta Kudu ta kama babbar mota makare da ƙwayoyi da darajarsu ta kai dala miliyan 61 da ta taso daga Malawi da yammacin jiya Laraba a iyakar ƙasar da Zimbabwe. Hukumomin yankin sun ce an kama ƙwayar da ake kira Metalocon mai nauyin kilogram 700 yayi wani aikin bincike da 'yan sanda suka gudanar. To, ƙasashen yankin Gulf sun yi alawadde da hare-haren da Iran ta kai Kuwait, harin da ke zuwa daidai lokacin da rikicin tsakanin Iran da Amurka ke ƙoƙarin sake dawowa. Nasiru Sadu na ɗauke da cigaban labarin.
Dakarun juyin juya hali na Iran sun ce sun kai harin ne a wani sansanin sojin Amurka da ke Kuwaiti, wacce ta kasance aminiya ga Amurka a wannan yaƙin. Kuwait ta ce ta kama makamai masu linzami da kuma kuraman jiragen da aka harbo mata daga Iran. Harin dai na zuwa ne bayan da Amurka ta harbo wasu kuraman jirage a ɗaya daga cikin tashoshin jiragen ruwan Iran a mashigin Hormuz. Wannan ne karo na biyu a cikin kwanaki 3 da Amurka ta kai hari kan Iran, lamarin da ke barazana ga yarjejeniyar tsagaita wutar da suka cimma. Iran ta ce babu yadda za a yi ta bari wata ƙasa ta yi mata taka haye akan lamarin da suka shafe ta, don haka akwai buƙatar nuna ƙarfin iko akan duk wani lamari data ba tare da barin duk wani shishigi ba. Kamfanin dillancin labarun Tasnim na Iran ya bayyana cewa da yake jawabi a wurin bikin tunawa da babban kwamandan dakarun juya-juya halin musulunci na Iran, Garibabadi, ya zargi Amurka da saba yarjejeniyar tsagaita wuta da suka cimma, kuma ya ce yanzu Iran ce ke da iko a mashigin ruwan Hormuz da suke takaddama a kai.
To, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya umarci dakarun ƙasar da su ƙwace iko da kaso 70 cikin 100 na zirin Gaza. A wani saƙon bidiyo da aka wallafa ta gidan talabijin ɗin ƙasar, Netanyahu ya ce dakarun su yi fatali da duk wani shirin tsagaita wuta da aka cimma a watan Oktoban bara. Netanyahu ya ce dakarun Chashal su yi nasarar kasara ƙarfin ƙungiyar Hamas da ke gwagwarmaya da makami. Ma'aikatar lafiyar Lebanon ta ce aƙalla mutum 11 sun mutu da suka hada da yara ƙanana biyu, wasu 21 kuma sun jikata a wasu hare-haren da dakarun Isra'ila suka kai kudancin ƙasar. Wata sanarwa da ma'aikatar ta fitar ta ce Isra'ila ta kai harin ne kan wani rukunin gidajen jama'a da ke garin Aldum, inda nan take mutum shida suka mutu, hudun 'yan gida ɗaya. Babban kwamishinan hukumar kare hakkin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Volker Turk, ya yi gargaɗi kan mummunan bala'in da ke tunkaro Ukraine sakamakon yadda Rasha ke ci gaba da yi wa sassan ƙasar lugudan wuta. Yana mai kira ga ɓangarorin biyu da su sake komawa teburin sulhu. A 'yan tsakanin nan dai Rasha da Ukraine na ci gaba da yin masayar wuta ta hanyar amfani da muggan makamai. Volker Turk ya buƙaci ɓangarorin da ke rikici da juna da su duk abin da ya dace don rage ɗimbin wahalhalun da al'ummominsu ke fuskanta. Wannan dai na zuwa ne yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya take ci gaba da yin Allah wadde dangane da matakan da ake ɗauka. Rasha dai ta ce tana kai hare-haren ne a Ukraine sakamakon irin harin ramuwar gayyar da ake kai mata. A 'yan tsakanin nan dai wani hari da wato Ukraine ta kai ya halaka wasu mazauna wani ƙauye da Rasha ta mamaye akalla 18, yayin da ita kuma Rasha ta yi amfani da muggan makamai inda ta hari wasu yankuna da ke ƙarshen ikonta. Yanzu haka dai ƙungiyar Tarayyar Turai na ci gaba da bayyana damuwa dangane da yadda wannan rikicin ke ƙara tsananta. A ɓangare guda kuma rahotanni sun bayyana cewa ana zargin wasu daga cikin dakarun Rasha Da aikata laifukan yaƙi a wasu yankunan Ukraine da suka mamaye.